أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي خلق الأنعام جزيلا وقبل من الشكر قليلا وفضلنا على كثير ممن خلق تبديلا. وصلى الله على نبينا محمد الذي لم يجعل له أديلا وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. وبعد، أن musulmi bayan Allah, أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A barkanmu da yammaci na ranar Juma'a a daidai wannan lokaci mai albarka. Kamar yadda ɗazu muka sanar, insha Allahu ta'ala za mu gabatar da karatu mai taken 'yan bidi'an jihar Kano da Nigeria baki ɗaya ba za ku iya ba, da yardan Allah a Shekul Allama Ustazu Doktor Profeso Sani Rijiyar Lemu ya fi ƙarfinku da yardan Allah, kuma da ikon Allah, Allah sai ya tarwatsa ku akan bakar aniyar da kuka ɗauko da kuma inda kuke so ku cimma. Insha Allahu ta'ala Allah ba zai ba ku nasara ba. Wannan maudu'i ya jama'a, maudu'i ne da ta biyo baya bayan munafurci da haɗa waje da yunƙurin tayar da tozarma da kuma yunƙurin jefa zaman lafiyan al'ummar Najeriya a cikin wani irin hali wanda 'yan ɗariƙa suka taso gaba, ba don komi ba saboda abin da suke tafiya ƙarƙashinsa ya saba wa dokar ƙasar nan. Dokar ƙasar nan ta ba da dama wa dukkanin wani ɗan ƙasa ya gabatar da addininsa da aƙidarsa ta hanyar da ya dace da kuma abubuwan da suka kamata. To amma muna kira da zuwa ga babban murya ga hukumomi da kuma gwamnoni da muke da su a wa'annan jihohi. Aƙidu tsakaninmu da 'yan ɗariƙa sun sha bamban, har abada ba za ka taɓa haɗa aƙidarmu tsakaninmu da 'yan ɗariƙa ba. Saboda haka muke watsi da aƙidar maja kuma ba mu amince da ita ba, saboda tsakaninmu da su hannun riga ne. Kazalika tsakaninmu da su fetur ne da wuta, babu inda za a yi ka haɗa fetur da wuta ka ce za a yi zaman lafiya, bai yiwa. Yayan uwa, babu shakka kowa ya ga irin tumasanci da ƙoƙarin tozarci da waɗannan mutane suke ƙoƙarin yi wa babban malami Professor Sani Rijiyar Lemu, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa lafiya. To kuma da ikon Allah, insha Allahu ta'ala, Allah ba zai ba su nasara ba, sai dai za mu tura musu ƙalubale. Yayin da kuke so ku walakanta Dr. Professor don ya karanta aƙidarsa da kuma matsayarsa akan abin da ba shi ya kirkira ba, sama da shekara 1400 da ɗori za su salama ya faɗa, sannan kuma shi ya zo ya ambata nashi karatu ne. To in dai haka ne, mu ma akwai abubuwa, tunda gwamnati ta buɗe ƙofa, jihohi da su buɗe ƙofofi na karɓan kwamacalan da yake cikin littattafan irin nasu, wanda babu hujja, babu sanadi, babu matani, gangariya gare gare. To babu shakka ku sani fa yadda kuke da wannan ƙofan, kuma tunda an buɗe ta, to mu fa muna da ƙofofi iri-iri wanda suka dace da wannan. Saboda haka yana ba da shawari musamman wa gwamnonin arewa, abin da ya kamata shine a dukkanin abin da ya shafi lamari na addini, idan dai aka ce za a ja layi ma wani, to ai ƙoƙari a ja layi ma kowa. Dan kuwa yanda 'yan ɗariƙa suke ganin aƙidar su ce bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan taso su yi hira tare da waliyarsu. To haka muke tabbatar da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi ingantacce. Aƙidar mu ne mu ma. Ba yanda za a yi wani ya canja maudu'i wa hadisin manzon Allah ya mai da shi hadisin zagin annabi, a daidai lokacin da mu ba mu canja maka maudu'i lokacin da kace manzon Allah yana tashi ba a yi hira da shi ba, kamar yadda shehunanku suka tabbatar. Ba mu canja maka maudu'i muka ce ka ƙaryata alƙur'ani ba, ba mu kuma kai ƙaranka ba. To kaga gwamnoni ya kamata su buɗe hankalinsu, kwamishinonin shari'a da suke kowace jiha da kuma da abin da ya shafi wato kwamandodin Hizba, su tsaya tsam su gani. Walillahi almasalul a'la akan abin da ya faru a Bauchi.
A daidai lokacin da ake yunkurin yin wulakanci da ɓata wa Professor lokaci akan abin da yake tabbatacce. A fa baya kaɗan a jihar Kano, kai Baba Impossible, a jihar Kano tawagar Ashariya daga nan Bauchi ta tashi ta je ta yada zango a jihar Kano. A wajen suka tafi Barbara, suka dawo da ciki, suka tabbatar da cewa Salatul Fati ta fi salatin Annabi a nan a jihar Kano. Ina kake, Baba Impossible, a wannan lokacin? Me yasa ba kai karansu ba? Kishin ka da Annabi zalla akan kawai Ahlus Sunna yake tashi? Kyamatar ka da ƙoƙarin ayi hukunci akan kawai Ahlus Sunna yake tashi? Kadiyar da take tsakanin Professor Sani Rijiyar Lemu da kuma Abdul Jabbar, shattani ma bainahuma, ba da su taba haɗuwa ba har abada. Zalunci ne, ta'addanci ne wa addini ma ka ɗauko abin da Abdul Jabbar ya yi ka haɗa shi a mizani na wani na wato ainihin Professor Sani Rijiyar Lemu. Professor Sani Rijiyar Lemu abin da ya faɗa tabbatacce ne, ba shi ya kirkire shi ba, a littafi yake. Kuma sannan ba wani wanda yake da zarra a cikin 'yan ɗariƙan Tijjaniya da ya isa ya ce zai yi ƙaran Dr. Sani saboda ya karanta abin da ke cikin littafi. Mu kuma ka zo kaka ce mana Annabi yana rayuwa, yana rayuwa a tsakaninmu, sannan kuma mu ka ce ba za mu yi ƙaranka ba, alhalin aƙidar ka ce, an bar ka ce saboda aƙidar ka, mu ma ku bar mu saboda aƙidar mu ne wannan. Yadda kuke karantawa ya saba wa nassin Qur'ani, ya saba wa hadisai ingantattu, babu wanda ya takale ku akan wannan. To babu shakka ku sani ba za mu iya tolerating din cin mutunci da yin ƙazafi da ɓata wa malamanmu lokaci. Suna da abin yi, kazalika kuma ba zama suke yi irin yadda malamanku suke ba, ai suna aikin banza ba yawa. Saboda haka shawari, buɗaɗɗiyar wasiƙa musamman zuwa ga jagorori da kuma gwamnoni da suke nan arewa. Yadda constitution ɗin Najeriya ta kawo a zarce na right to religion, kowa a bashi yayi addinin sai aqidarsa, wannan ita ce abin da za a yi a zauna lafiya. Amma matuƙar aka buɗe wannan ƙofar, malamin sunna a ce abin da yake cikin littafi ba shi ya rubuta ba, zai zo ya karanta, sannan kuma saboda an raina mana hankali, an raina mana wayo, a je a yi karansa ana neman a ɓata masa lokaci ko kuma a ci zarafinsa. Wannan ba daidai ba ne. Kuma mahukunta suna kallo a daidai lokacin da su suke da abin ɗauri daga sama har ƙasansu, amma ba abin da aka musu. Kwama calan da yake cikinsu ba zai iya irguwa ba, amma sai su zo su canja maudu'in abu, su wautar da hankalin mutane. Maudu'in hadisi yana magana ne akan matsayin iyayen Annabi, kun canja kun mayar da shi cewa an zage iyayen Annabi, alhalin a aƙidar kun an muku tutsiye. Asali ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da haske aka halice shi, ba ma aihuwansa aka yi ba aƙidar ku. To me ya kawo maganar iyaye, tunda ku a aƙidar kuma iyayen ma ba nashi ba ne, wasu ne wannan su Allah madaukakin sarki kawai ya sanya su sababi ne. Asali daga haske aka halice shi tun lokacin halittar Annabi Adam, haka yake a aƙidar ku. To me ya kawo wannan rainin wayo, san ɓata lokaci wa al'umma da kuma ƙoƙarin rainin kurwa, saboda an ga Ahlus Sunna sun riga sun sanya son zuciya a tsakaninsu. Wannan abin da jarraba wanda Allah maɗaukakin sarki ya turo cikinmu, masu son zuciyan cikinmu, masu rashin sanin ya kamata, waɗanda ba sa auna al'amari a yayin da ya kamata su auna shi a babin da ya dace. To lalle ya kamata gwamnonin arewa su duba wannan al'amari, su tsaya su yi wa tokar nan hanci. Ahlus Sunna ba za mu iya tolerating ɗin wannan rashin mutuncin ba, saboda an yi cin mutunci na farko, an ga kaman an sha, to bari a danno wani kuma idan an gama da shi kuma baka san wa za a ɗauko ba. A daidai lokacin da ku naku suna can cikin AC da kuɗin sadaka da kuɗin zalunci, suna shan iska, babu wanda ya takale su, ba wanda ya karan su. Ƙananu daga cikin ƙananun almajiran kuma akan iya yin ƙaran su, ku je ku yi bakin ɗin komi, amma kuma shine za ku je ku ɗauko malami daga cikin malamai wanda mutuncinsa ya ƙetare mutuncin dukkanin malamanku a arewacin Najeriya da ma Afirka gaba ɗaya, ku ce za ku ci mutuncinsa, ku ce za ku ci mutuncinsa. To ya kamata lalle gwamnatin Najeriya ya kamata ta tabbatar da doka na right to religion, matuƙar mutum ba ya kawo wani abu ne wanda ya saba Wa doka inda in an ce masa ina inda abin yake ba zai iya nunawa ba, to bai kamata ma kwata-kwata a zauna ya bata mutane lokaci ba. Yawa, bai kamata ba. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka ya ƴan uwa, soyayyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan aƙidar mu ce, kuma mu ne aka san mu da ita, soyayya ta gaskiya. Amma duk abin da zamu yi shi muna ajiye shi akan mizanin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu. Hadisai a Bukhari, hadisai a Muslim, hadisai a Ibn Majah, hadisai a Musnad Imam Ahmad. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi mana bayani yadda zamu so shi da kuma yadda shi kansa yake ajiye kansa a wazani wanda ya kamata kowanne cikin wato ainihin al'umma ya ajiye shi. Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu ya rawaito hadisi, yana faɗa yace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, ana sayyidu waladi Adam yawmal qiyama, yace ni ne shugaba kuma jagoran ƴaƴan annabi Adam ran tashin alkiyama. Wa awwalu man yanshaqqu anhu alqabr, ni ne mutum na farko wanda Allah zai sanya kabarinsa ta fara fashewa ya fito. Wa awwalu shafi'in wa awwalu mushaffa, ni za a fara ceto kuma ni ne dan fara ceto, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana gwada darajar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da kuma kimarsa. Mu da muke da wannan, kai ka gwada mana sanin darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ba za ka gwada mana ba, balma ƙarya kake yi, ba soyayyar manzon Allah kake yi ba. Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu ya tabbatar da haka, yake faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana sayyidu waladi Adam yawmal qiyama, ni ne shugaba na ƴaƴan annabi Adam ran tashin alkiyama, fala wala fakhar, yace babu alfahari. Wa biyadi liwa'ul hamd, a hannuna tutar godiya take, wala fakhar, kuma babu alfahari. Wa ma min nabiyyin yawma izin, yace babu wani annabi a wannan rana, Adamun fama siwahu, tun daga kan annabi Adam zuwa waninsa, illa tahta liwa'i, face sai yana ƙarƙashin lemata ce, yana ƙarƙashin mene, tuta na. Wa ana awwalu man tashaqqu anhu al-ard, ni ne mutum na farko da ƙasa za ta fara fashewa sai in fito. Wala fakhra, manzo Allah ya ce wannan ba alfahari bane. Wannan yana gwada maka matsaya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake nan a cikin hadisai wanda muke karanta mu imani da shi. Ubay ibn Ka'ab radiyallahu ta'ala anhu ya rawaito hadisi yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, yana faɗa yake cewa iza kana yawmul qiyama, yace idan ranar tashin alkiyama ta zo, kuntu imaman nabiyina wa khatibahum, yace ni ne zan kasance jagoran annabawa kuma shugabansu, wa sahiba shafa'atihim, kuma ni ne wanda zan fara yin ceton su, ghaira fakharin, yace amma wannan ba alfahari bane. Wannan na gwada mana matsaya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin da Abu Hurairah ya rawaito, yake ce masa ya Rasulullah, ya manzo Allah, wa mal wasila, me ake nufi da suna wasila da ake roka maka? Kada yace a ala darajatin fil janna, shine wani matsaya ne wanda yake babba a gidan aljanna. La yanaluha rajulun wahidun, mutum ɗaya bai iya samun sa. Arju an akuna ana huwa, ina fatan Allah ya sa wannan ya kasance ni ne. Wanda yake tabbatar da cewa darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce duk yadda kake tsammani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Samura ya rawaito hadisi yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna likulli nabiyyin hawda, yace kowane annabi yana da tafki. Sai yace wa innakum yatabahun, amma duk da haka za su wayi gari waɗannan annabawa a jikin tafkin su suna wato ainihin kafafa da shi ko suna kai kawo a kansa. Ayyuhum aksar warida, wane ne wanda tafkinsa tafi samun wato ainihin abu ko kuma ka ce ruwa wanda yake mai yawa a cikin wannan tafki din, za a yi fatan a wuce ta cikinta. Wa za a yi fatan tafkin nan tashi a wuce ta ciki, kuma wa za a yi fatan tafkin nan nashi ya kasance mai yawa ne? Yace wa inni arju an akuna aksaruhum warida, yace ina fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa tafki ne fi na kowanne yawa a cikin annabawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk da darajar da yake da shi ya faɗa mana la tadruni kama atradatin nasara bana Maryam, kada ku riƙe ni kamar yadda nasara suke ɗaukan dan Maryam. Fa innama ana abduhu, yace ni bawan Allah ne. Fa qulu, ku ce Abdullahi wa rasuluhu, ni bawan Allah ne kuma manzo ne na wato ainihin Allah madaukakin sarki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana gargaɗi saboda irin wannan lokaci da zai zo, a zo ya faɗi magana, a zo ana katangewa, ana kora wannan magana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa Yace ya ayyuhan nas, ya ku mutane, alaikum bi taqwakum, ya ce ku yi riko da tsoron Allahnku. Wala yastahwiyannakum shaytan, kada shaytan yayi wasa da imaninku, ya sa muku waswasi, ya gurbata muku tunaninku. Ana Muhammad ibn Abdullah, ya ce ni Muhammad ne dan Abdullah, Abdullahi wa rasuluhu, kuma bawa ne ni na Allah, kuma dan aika ne na Allah madaukakin sarki ne. Wallahi ma uhibbu an tarfa'uni fawqa manzilati. Manzo Allah ya ce ni bana fatan ku daga ni ku kai ni matsayin da Allah madaukakin sarki bai bani shi ba, ku dinga hada ni tare da Allah, dan ni ba abokin Allah ba ne, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allati anzalani Allahu azza wa jalla, ya ce ku bar ni akan matsayin da Allah madaukakin sarki ya ajiye ni akai, wannan yafi komi girma. Da haka mu mun yi imani duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi ya faɗa, mai daɗi ko marar daɗi, duka mun yi imani da shi. Sannan kuma mun yarda da cewa duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da cewa ya tabbata daga wajensa ingantacce ne, to babu shakka mu mun yi imani da wannan, kuma ba za mu sauka kai ba. Ko yaya za ka yi, sai dai ka je kai abin da za ka yi, da ka same mu muna nan tama akan wannan, ba gudu ba ja da baya. Amma sai aka wayi gari wasu rubabbu yau sun bayyana, bayyana su ta bayyana ce suna ganin cewa su a fahimtar su da jahilcin su da rashin sanin ya kamatan su, suna ganin cewa wai abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa bai kamata a imani da shi ba. Wallahi wannan barna ce, Allah ya bata ce. Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu yana faɗa cikin Iktida'u Siratal Mustaqim fi Mukhalafati Ashabil Jahim, yana faɗa cewa wad-dalalu min ahli al-qibla yarawna man yu'azzimunahu imma an-nabiy sallallahu alaihi wasallam imma ghayruhu min al-anbiya'i yaqazatan. Yace batattu wa dullal, batattu daga cikin waɗanda suke kallon alƙibla suke sallah, batattu a cikin su akwai wanda suke ganin girmama manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam da sunan cewa suna kallon sa a farke, wa yukhatibuhum, kuma sukan yi magana da shi, wa yukhatibuna, shi ma na magana da su, wa qad yastaftunahu wa yas'alunahu an ahadisi fayujibuhum, sukan tambaye shi wani abu har manzon Allah ya amsa musu. Wa minhum man yukhayyalu ilayhi anna al-hujrata qad inshaqqat wa kharaja minha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin batattu yan ɗariƙan Tijjaniya da Ƙadiriya suna ganin cewa akwai wanda shedan ya kan musu taswiri, sai su ga gagaru ya fashe nan, gini ne ya fashe, wai manzon Allah ya fito daga ciki yana musu magana. To amma matsalan shine wa anaqahu huwa wa sahibahu, kuma har sai suka cewa gashi manzon Allah ya rungume su ko kuma ya rungume wasun su. Wa minhum man yukhayyalu ilayhi annahu rafa'a sautahu bis salami hatta wasala masirata ayyamin ila makanin ba'id. Daga cikin su akwai wanda yakan hanga wai manzo Allah ya masa sallama tun daga Madina, kuma har ya ji wannan wato ainihin sallama din daga waje mai nisa. Yace duk irin waɗannan abubuwan sun zo ne wa haza mawjudin inda khalqin kathir, wannan ana samun sa a wajen mutane da yawa, kama huwa mawjudin inda nasara wal mushrikin, kamar da ake samu a wajen yahudu da nasara da mushrikai. Lakinna kasirun minan nas yukadhibu bihadha, da yawa daga cikin mutane suna yin ƙarya ne da wannan. Wa kasirun minhum idza sadaqa bihi yazunnu annahu min al-ayati al-ilahiyya, wanda kuma ya gani to sai yayi tsammanin wai alaman aya ne daga cikin ayoyin Allah. Wa ana alladhi ra'a zalika ra'ahu li salahihi wa dinihi, wai duk wanda ya ga haka sai ya tsammanin mutumin kirki ne da kuma addinin sa ya jawo haka. Walam ya'lam annahu min ash-shaytan, bai san duk wanda ya ce ya ga manzon Allah ba to shedan ya gani. Wa annahu bihasbi qillati al-ilmi ar-rajul yudilluhu ash-shaytan, kuma dalle ya kamata su sani ne gwargwadon rashin ilimin mutum, gwargwadon yadda shedan yake jansa, kuma gwargwadon yadda yake tafiya kan tafarkin shedan. Kun yi imani da wannan yana nan akan cewa ku kuna ganin manzon Allah ya kazata, kuma za mu karanta cikin littattafan ku suna nan. Yace wa man kana aqallu ilman qala lahu ma ya'lamu annahu mukhalifun lish-shari'a khilafan zahira. Duk wanda yake da ƙarancin ilimi ba zai gane wannan abin ya saba wa shari'a ba. Wa man indahu ilmun minha la yaqulu lahu ma ya'lamu annahu mukhalifun lish-shari'a wala mufidan fa'ida fi dinihi. Duk wanda amma yake da ilimi na shari'a to zai tantance wannan abun ba zai waza fa'ida a cikin addini ba, da haka sai watsar da shi. Bal yudilluhu an ba'dhi ma kana ya'rifuhu fa inna hadha min fi'li shaytan. Zai gane wannan aikin shaytan ne.
Wa huwa wa in zanna annahu qad istafada shay'an falladhi khasirahu min dinihi aksar. Ko da zai ga cewa ya karu da wani abu, to abin da ya asara addinin sa wannan gaban yafi yawa. Don haka zaka ji cewa su wayannan yan dariƙa, wa lihaza lam yaqul qattu ahadun min as-sahaba, ba a taɓa samun wani daga cikin sahabbai ya ce yayi magana da manzon Allah bayan ya rasu ba, ko mutum ɗaya babu, babu. Amma su suna da wannan aƙidar. Baka ji an ce maka Hidar an yi an magana da shi ba bayan ya rasu, baka ji an ce yi magana da Annabi Musa ba bayan ya rasu, baka taɓa jin an ce wato ainihin Annabi Isa yi magana da shi ba. Sannan Umar radiyallahu ta'ala anhu idan yayi tafiya ya dawo, yakan zo jikin kabarin manzo Allah ya sallama ya ce assalamu alayka ya rasulullah, ko ya ce assalamu alaikum. Amma bai taba ba samu ruwaya ko maudu'i wanda ya fito wanda yake magana kan Umar idan yayi sallama manzo Allah na amsa masa ba, babu wannan. To amma ku ta ina kuka samu magana akan cewa kukan yi magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ta wace hanya kuka samu wannan? Ta wace hanya? Ta wace hanya kuka samu? Ta wace hanya kuka samu cewa wai kukan yi magana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? A ina kuka samu wannan? Wannan dai ba karantarwar manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam, ya saba wa aqidan musulunci. Amma akan haka kuka dauro, akan haka kuka dauro, kuma akan haka aka daura ku. To amma kuma ku da kuke da wannan, ku da kuke da wannan mummunar bakar aqida, har kuna da abin da za ku zo ku yi karan wani da shi? Kuna da abin da za ku yi karan wani da shi? Ku ne ake da abin karan ku, ko ake da abin karan ku, ku ne ake da abin karan ku. Wannan aƙida na cewa ana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a farke a yi magana da shi, aƙida ce ta kafirci da ƙaryata ayoyin Ƙur'ani wanda suka tabbata a nasi. Amma mun yi ƙaranku saboda rainin wayo, saboda rainin wayo. Yana nan a cikin littafin ku, gashi nan a cikin Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani, gashi nan yawa. Kuma za mu karanta mai Jawahirul Ma'ani ya duba bugun Darul Fikir shafi na 55, ya ce alfasul sani, fasali na biyu, zai magana ne fi fadli wirdihi wa ma a'adda Allahu litalihi wa sifatil muridi wa halihi wa ma yaqtahu an ustazihi. Zai magana ne akan fasali ne da zai magana akan fi fadli wirdihi, zai magana ne akan falalan wirdi. Nawa falalan wirdi na shi Shehu Tijjani, wa ma a'addahu Allahu litalihi, da kuma abin da Allah madaukakin sarki ya ajiye wa masu yin sa, wa sifatul murid, da siffan muridi, wa halihi, da halinsa, wa ma yaqtahu an ustazi, da abin da ya kamata ya yanke dangane da ustazinsa. Fa aqulu, ya ce sai cewa billahi tawfiq, Allah ya datar da mu, wa bihi al-i'ana wa huwa al-hadi ila sawa'i tariq. Yace qala radiyallahu anhu, Shehu Tijjani ya ce, inji Ali al-Harazimi, ya ce akhbarani sayyidul hujud, wai manzon Allah ya bashi labari sallallahu alaihi wa sallam. Manzon Allah fa ya ce ya qazatan, a farke, la manaman, ba fa a bacci ba. Yana da jaddada maka, in ji wa, in ji Shehu Tijjani. Yace qalali, ya ce mun anta minal aminin, kai Shehu Tijjani kana cikin amintattu, wa kullu man ra'aka minal aminin, duk wanda ya ganka shi ma yana cikin amintattu, in mata alal imani, idan ya mutu akan imani, wa kullu man ahsana ilayka bi khidmatin, duk wanda ya kyautata maka da yin hidima guda ɗaya, aw gairiha, ko makamantanta, wa kullu man at'amaka, haka Shehu Tijjani duk wanda ya ciyar da kai abinci, yadkhulul jannata, za mu shigar da shi aljanna, zai shiga aljanna shikenan, bila hisabin wala iqabin, babu hisabi babu iqabi. Wannan abun na nan a cikin littafin ku da mutanen ku suke ɗaukowa suke karantawa. Waye ya karan su? Wannan aqidan kafirci ne. Manzon Allah ya rasu baya tashi yawa. Kuma idan ka ce yana tashi ayi maganar sa kafirci ne, dan kana ta ayoyin Qur'ani ne yawa. To amma waye karan ku akan haka? Wai waye karan ku akan haka? Akan wannan maganar da kuke yi, waye karan ku? Waye wanda ya karan ku akan wannan? Waye karan ku akan wannan?
Waye karanku akan wannan? Duk abubuwan da kuke yi, waye karanku? Yawa. Bai fa tsaya a nan ba, tunda kaga shi Shehu Tijjani ba za ka shiga aljanna babu hisabi babu hiƙabi idan mene? Idan ka gan shi, ka ji 419. Kazalika za ka shiga aljanna babu hisabi babu hiƙabi idan ka ciyar da shi abinci. Kaga dan kwaram ne, dan maula ne. To wannan abin yana nan a littafin ku, rubutacce ne, kuma mutanen ku suna karantawa. Mu kuma a wajen mu aqidan kafirci ne. Wanda yake yi wanda ya yarda da cewa Annabi Muhammad bai rasu ba, yana karyata ayan Qur'ani ne, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Yawa. Summa innakum yawmal qiyamati inda rabbikum tahtasimun. Yawa. To kana ƙaryata ayan Alqur'ani mai girma ne. Duk wanda ya yarda akan cewa wannan maganan tabbatacciya ne, to shi ma ya kamata a yi ƙaransa a Kano, a yi ƙaransa. Yawa. Ya zo ya gwada inda Shehu Tijjani ya gawa ya ga Annabi, ya zo ya gwada inda ake ganin Annabi. Idan ya ce a littafi ya karanta, to shi ma profeso a littafi ya karanta wancan. Yawa. Idan kuna bukatan a cire wancan, kowa ya cire wannan kwamata nan a cikin littafin ku? Wa ya cire? Wa ya cire? Wai wa ya cire wancan wannan kwamatalan? Wa ya cire shi a cikin littafin ku? In ba rainin wayo ba, in ba rainin wayo ba. So saboda haka shawari gare ku, musamman Baba Impossible da yake ta kai kawo a jihar Kano. To kana da waɗanda suke da wannan aƙidar a jihar Kano fa aka samu mutumin da ya fito ba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, Allah da kansa ya ce Allah bai da tausayi. Wa ina kuke? Kun yi karansa? Kun yi karansa? Ko ba kwa san Allah ne? Ko ba kwa san Allah da manzansa shi yasa ba ku yi karansa ba? Yawa. Kana ta jijiyan wuya saboda sai ka samu gaban da a yi maka aikin da ba za ka iya ba. Kana ta jijiyan wuya. Allah ya sawaki. Da haka sai ya ce a can ƙasa kaɗan in ka zauka, Shehu Tijjani ya ce wai wa amma man adani, amma duk wanda ya gaba da ni, au abghadani, ko yayi fushi da ni, ko yayi fushi da ni, fala, to ba zai samu wannan abun ba. Babu shiga aljanna a kansa, babu hisabi, babu iqabi, babu wannan. Yawa. Kenan ashe kaga Shehu Tijjani na maka menene? Yana kiran ka ne zuwa ga me? Zuwa ga ka zo ka bauta masa, ka yi masa hidima. Yawa. In ba ka ba za ka samu aljanna ba. To mu ko muna magana ne akan a zo a bauta mawa, a zo a bauta wa Allah madaukakin sarki domin a gudu tare a tsira tare, shine za a je aljanna. Wannan kenan. Allah ya samu dace. In ka sauka kasa kaɗan again a shafi na 55, ya ce kullu ma fi hadhal kitab, wai manzon Allah ya gaya masa, ya ce kai yayi tambaya akan cewa as'alu sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, wai ya tambayi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, billahi ayyabba mana li wa li jami'i. Subhanallah. Na'am. Afwan yan uwa su dan yi haƙuri, mun samu daukewar wuta da Allah, bari mu ji wannan. Na'am. Ayi haƙuri. Na'am. Afwan. Na'am. Yawa. Saboda haka a can ƙasa yake cewa wai ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan ya masa lamani, Shi kansa, wa li jami'il ladina zakartuhum fi hadha alkitab, da kuma dukkanin waɗanda aka ambace su a cikin wannan littafi. Yace jami'u ma talabat min Allah li wa lahum fi hadha alkitab bi kamalihi kullihi damanan yuwassiluni wa jami'il ladina dhakartuhum fi hadha alkitab ila kulli ma talabtuhu min Allah li wa lahum. Sai na roƙe shi, wai ya roƙi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ido da ido fa, ba fa bacci ba, cewa ya masa lamani akan dukkanin abin da ya roƙa da shi da waɗanda suke bin sa. Fa ajaba sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya amsa masa da cewa wai kullu ma fi hadha alkitab, duk abin da yake cikin wannan littafin, wai inji manzon Allah, kaji ƙarya, damantuhu laka, na lamance maka, damanatan, lamani, la tatakhallaf anka wa anhum abadan, ba za ta taɓa sabawa a kanka ba da su gaba ɗaya, ila an takuna anta wa jami'a ma zakarta min jiwari, har zuwa lokacin da da kai da wanda ka ambata a cikin wannan littafi, fi a'lal illiyina, za su kasance a cikin illiyin. Wa damantu laka jami'a ma talabtahu, na maka lamani akan duk abin da ka nema, damanatan, lamani, la yakhlufu alayka alwa'du fiha wassalam. Yace ba za a taba saba maka wannan alkawari ba, ka ji aminci ya tabbata a gare ka. Wallahi wannan maganan, wannan maganan, wannan maganan, wannan maganan kafirci ne, saboda manzo Allah sallallahu alaihi ya rasu, tun bayan rasuwansa ba a tashi sai ranar tashin alkiyama. Ba mu taɓa jin Allah Maɗaukakin sarki a cikin wannan al'umma ya tashi wani ba. Ba mu taɓa jin wannan ba. To amma ku a aƙidar ku wannan ita ce. To tambayan da ya kamata mu yi wa Baba Impossible shine, wannan aƙidar tana nan fa a cikin littattafanku, amma me yasa waɗanda suke karanta littafin Jawahirul Ma'ani, me yasa waɗanda suke karatun littafin ba su je ba a je aka yi karansu ba su? Me dalili? Me yasa? Me yasa? Me dalili? Sai waɗannan, sai ahlus sunna su ne suka zame maka dokin hawa, wanda zaka je kai karansu lokacin da kaga dama, ka ci mutuncinsu lokacin da kaga dama. To wannan hada laysa man wannan laysa hada mantikan aslan. Yawa, wannan kenan. Saboda haka mu a aqidar mu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu kuma ba zai tashi ba. Qur'ani ya tabbatar mana innaka mayyitun wa innahum mayyitun, kai mai rasuwa ne, kai mai rasuwa ne, su ma za su rasu. Sannan Qur'ani ya gada mana summa innakum ba'da zalika lamayitun. Allah ya ce sa'an nan bayan haka, bayan Allah madaukakin sarki ya raya ku, kuma zai zo mene? Zai kashe ku. To bayan nan da nassi sarihi wanda ya tabbatar da cewa manzo Allah sama bayan ya rasu akan zuwa hira da shi, babu wannan. To amma me dalilin da ya saka, me dalili da ya sa kuka tuso wato ainihin Ahlus sunna a gaba da maganganu na banza akan abin da in suka tarar da shi a cikin littafi suka karanta nasu ne yaki da su ce? Ku kula da wannan. Allah madaukakin sarki ya faɗa yawma yaqumun nasu li rabbil alamin. Ranan tashin alkiyama shine ranar da mutane da su tashi zuwa ga ubangijinsu. Ranar tashin alkiyama kenan, ashe ba a tashin mutum sai mene? Sai kiyama ta yi, sai kiyama ta yi. To saboda haka mu ba aqidar mu bace wannan, kuma aqida ne na duk wanda ya kudure ta akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai rasu ba, to babu shakka ya ƙaryata Alqur'ani mai girma. Yawa, ya ƙaryata Alqur'ani mai girma. Qur'ani ya tabbatar da wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Wa kayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna kathira fama wahanu lima asabahum wa ma da'ufu wa mastakanu. Saboda haka ya kamata shi wato ainihin Baba Impossible Ya san wannan ya kamata. Aƙidar mu fa da nasu hannun riga ce. Hannun riga ce. Babu inda za ka yi ka haɗa tsakanin aƙidar mu da aƙidar su. Don haka manhajiyyan shine a bar kowa ya je karantar da aƙidarsa. Bar kowa ya je karantar da aƙidarsa. A bar kowa ya je karantar da aƙidarsa. Wannan kenan. Saboda haka ya kamata ya yi ƙoƙari ya kama jikinsa banda ƙarerayi da wato ainihin cikin malamansu suka dinga yi akan ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma halittansa yadda aka halicce shi da haske yadda suke faɗa. To tunda ku kuna da aƙida na cewa ga yadda aka halicce shi, mu kuma muna ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallama Allah madaukakin sarki ya halicce shi ne kamar yadda ya ambaci halittar sauran 'yan adam. Ba wani nassi sarihi ingantacce wanda mu muka amince da shi a aƙidar mu na cewa manzon Allah da haske aka halicce shi. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim da yake fada, khuliqal mala'ikatu min nur, mala'iku ne aka halicce su da haske, wa khuliqa Adam mimma wusifa lakum, wa khuliqal janna kay min marijin min nar, wa khuliqa Adam mimma wusifa lakum. Manzo Allah ya ce an halicce mala'iku ne da haske, aka halicci wato ainihin aljanu da harshen wuta, sannan aka halicci annabi Adam da abin da aka siffanta muku. Saboda haka a aƙidar mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an halicce shi ne bisa halitta irin yadda Allah ya ba da labari, ba bisa kai yadda kake hange da kwakwalwanka ba. Duk yadda ka kai ka gane ko ka hanga da kwakwalwanka ga yadda aka halicci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba za ka iya ganewa ba in dai akan wannan tafarkin ne, ka bar shi a yadda Allah ya faɗa. Wannan kawai shine kawai abin da za ka yi sai ka zauna lafiya. Saboda haka ya ƴan uwa, abin da ya tabbata mana daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine an halicci manzon Allah ne da irin halittan da aka yi wa ɗan adam. Kuma amma su sufaye suna da ja akan wannan, kamar yadda hadisi ya zo a cikin Sahih Muslim, Amr ibn al-As ya faɗa ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah sabata gare shi yana cewa kataballahu maqadir al-khalaiq qabla an yakhluqa as-samawati wal ardi bi 50,000 sana. Allah ya rubuta kaddaran mutane kafin ya halicci mutanen da shekara 50,000. Kala ce wa kana arshuhu alal ma, al'arshin Allah na kan ruwa ne. Sai ce fa tartibul khalqi huwa khalqul ma wal arshu thumma al qalam. Allah madaukakin sarki ya halicci ruwa ne, sai ya halicci mene? Allah madaukakin sarki yayi halitta, ya halicci ruwa, ya halicci al'arshi, sa'an ya halicci mene? Sa'an nan ya halicci wato ainihin alƙalami. Summa lawh, sa'an nan sai lawhil mahfuz. Haka jerin halittun yake. Wannan kenan. Saboda haka wa idza kanat nazariya, wato ainihin qidamar nuris nabi sallallahu alaihi wasallam taftaridu khalqa kulli shay min nuri Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alladhi huwa min nuri llahi fa hadisun fa hadisun. Yace idan da za mu ɗauka cewa abubuwan da sufaye suke faɗa da cewa manzo Allah halicce shi da haske ne, da hadisin da ta zo take magana akan farkon halitta da ta nuna hadisin Abu Hurairah ta nuni akan mene manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga abin da aka halicce shi. Da haka hadisin da ke nuni akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an halicce shi ne da haske, hadisi ne wanda yake na ƙarya, ba hadisi ne ingantacce ba. Wannan kenan. Saboda haka yasa hadisin kaga Abu Huraira ya kula cewa kultu nace ya Rasulullah, ya manzon Allah, inni iza ra'aytuka tabat nafsi, ya ce ya Rasulullah idan na ganka zuciyata takan yi daɗi, wa qurrat aini, sannan kuma idaniyana nakan idanuna nakan ji kamar in zubda hawaye saboda ƙauna. Fa anbi'ni an kulli shay, ka bani labari akan komi. Fa kada sai ya ce kullu shay'in khalaqa mimma, kowane abu da ka gani an halicce shi daga menene? Daga wato ainihin ruwa ne. Wanda ya tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam halittarsa ba da haske ba ne, halittarsa da abin da yake tabbatacce ne. Amma inda ya kasance sufaye abin da suke kai daidai ne, da manzo Allah zai faɗa wannan lokacin. Amma saboda mene mummunar aqidan sufaye sai aka wayi gari su suna ƙaryata abin da Qur'ani ya zo da shi ne, kuma suna tabbatar da wannan. Qur'ani ya tabbatar mana da cewa an halicci kowa ne da ruwa. Allah yana faɗa wa lam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal ardi kanata ratqan fafataqnahuma Sai Allah ce waja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy. Haka Allah ya faɗa. Komi an halicce shi ne daga ruwa. Daga ruwa. Yawa. To amma su sun zo sun ƙaryata ayan Qur'ani, mu kenan da ba mu da bakin magana shikenan a hau mu a taka a wuce. Ko? A hau mu a taka a wuce. A hau mu a taka a wuce. Saboda tsaban kun raina Ahlus sunna, kun ga suna yin shiru akan komi, ba su cika wato ainihin matsawa ba, saboda mene? Bukatan a zauna lafiya. To saboda haka ya kamata gaskiya Ahlus sunna su farka su gane. Ahlus sunna su farga su gane, su gane inda yake musu ciwo. Wannan rigimar ba karamar rigima bace ba, wacce 'yan ɗariƙa suka ɗauko ta na yunƙurin ɗauki ɗaiɗai wa malaman sunna. Yawa, an yi ma wancan, an ga cewa eh, sai da aka kai ma matakin har hijira sai da yi, to bari mu tsallako kan wannan. Idan mun gama da shi, shi ma mu harbu zuwa ina, zuwa kuma wani za a sake zakulowa. Idan magana ake akan littafin da aka karanta, ba shi ya buga ba, sannan kuma ba shi ya yi umarni da abin da ke ciki ba. Ko ɗaya, shi na shi karantawa ne. To saboda haka sai ku tafi ne sabuwar ku je ku koyi mene, ku yo ƙaran Imamu Muslim rahmatullahi ta'ala lahu da danginsa. Shi ma Imam Muslim ba shi yayi ba, ya ba shi ya faɗa ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗa. To sai yaya? Sai yaya? Masu ƙaryan son annabi, maƙaryata maha'inta. Yawa. Wala shi yasa ƴan ɗariƙa malam ba su da kunya, ba su da kunya sam, ba su da kunya. Allah ya samu wanye lafiya. Gaba na gaba da nake son yi ishara akai, shi wanda suka je suka yi ƙara da sauransu, da suke cewa a jihar Kano abin ya faru. Eh, da kuka je kuka yi ƙara fa har jihar Kano aka zo aka ce Salatul Fati ta fi Salatul Ibrahimiyya. Kuma na san duk wani ɗan ɗariƙa ya san wannan littafin, Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa. A cikin wannan littafin wanda ya zo ya yi magana a garinku, a garinku ya yi magana, a garinku ya yi magana, ya zagi salatin annabi ya hada da annabi, kazalika kuma ya ɗaukaka salatul fati akan haka. Me kuka yi? Kun yi ƙaransa? Hasali ma mu a nan jihar Bauchi mun zo mun yi ƙaransa, muka kai shi shari'a commission, amma inviting ɗinsa ma ya gagara. Wannan fa shine abin da ke faruwa. Kaga daga nan Ahlus sunna ya kamata su gane bonin da suke ciki. Yayin da kuka kai ƙara, inviting ɗin ɗan bid'a ma aiki ne, aiki ne. Amma mene? Amma Ahlus sunna idan an kai ana yunkurin a walakanta shi, ko ta kai ma daure shi, ko ta kai mai masa kasafi da sharri. To a cikin wannan littafin, hukuncin wanda ya ce Salatul Fati ta fi salatul Ibrahimiyya, shi ma ya kamata Baba Impossible ka shigar da karansa, ka tsaya kuma tsayuwar daka, kuma ka dage dole sai an hukunta shi. In kana so a kalle ka a matsayin mai adalci, mai gaskiya. Yawa, muna da yaƙini prof yana da abin da zai kare kansa da shi, ko tsayuwa aka yi gaban mene, gaban kotu. To amma shi wannan yaron ka ɗauko shi, shi ma ku shigar da ƙara a yi inviting ɗinsa ya zo. A jihar ku ya zo ya faɗi wannan magana, ya ce Salatul Fati ta fi salatul Ibrahimiyya, kuma gashi nan mai Ashifa ya faɗi hukuncinsa, ya masa hukunci da zindiki ne, ya kuma masa hukunci da hukuncin a kashe shi. To tunda kana da damar da zaka iya yin magana har hukuma ta ɗauki mataki, ka shigar da ƙara kotu, mai zai hana ka mene ka ɗauki matakin? Me zai hana ka ɗauki mataki? Yawa. To amma ashe abun tilka izan kismatun diza ne. Duk wanda yake ɗariƙan Tijjaniya yana da aminity, yana da aminity. In dai abun a littafi ya karanta, ka cire maganan Abdul Jabbar. Abdul Jabbar ba ya karanta abin da ya samu a littafi ba ne ba, dan da yana da shi da ya nuna. Yawa. Amma yau mun fito, idan mun faɗa abin da ke cikin Sahih Muslim, mun san yana nan a cikin littafin ne. Za kuma a nuna hadisin ya wannan ya gwada cewa ba shi ya rubuta ba, ba shi ya umarni da shi ba. Yawa. To amma wanda ya ce Salatul Fati ta fi salatul Ibrahimiyya, shi ku kawo shi, ku kawo shi, ku kawo shi. Tunda a jihar Kano ya zo ya faɗi magana, ku shigar da ƙara kotu, ku kira shi, shi ma ya zo a hukunta shi, ko kuma ya gwada inda ya samu abun.
Wannan shine ke tabbatar da cewa kai adali ne kenan. Amma idan ba haka kai ba, to babu shakka wannan rabo ce irin rabo irin na zalunci da son zuciya tsantsagwaryanta. Imam Qadi Iyad yana faɗa, ya ce duk lokacin da aka samu wato ainihin wani ya taso fi hukumi bainan nas, wani ya taso ya ƙaryata abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ko kuma ya ƙaryata aw yukadhibu bimashtahara min umurihi min umurin akhbara biha sallallahu alaihi wasallam. Gashi nan aka samu mutum ya ƙaryata abin da manzon Allah ya shahara maganarsa ce. Duk jahilcin ɗan ɗariƙa a Tijjaniya ya san salatul Ibrahimiyya salatin annabi ne. Kazalika duk jahilcinsa ya san salatul fati ba annabi ne kawo ta ba. To mutum sai ya zo ya ce wannan abin da annabi ya faɗa ɗin fiw, aka an wuce shi fiw. Aka masa magana ya ce itikadinsa kenan, lafuzan ma sun fi daɗi akan na annabi. Ka ji zandakanci na gaba. Amma har a yau tsiye ya gagara, ƙara kusa a kamo shi ya gagara, a garinku ya zo yi, kuma kuna da ikon yin haka. Ya ce wa tawatar alkhabar, kuma aka samu labarin ya zamo mutawatir an kasdin, wanda aka yi shi da mene, da nufi, liraddi khabarihi, domin a mayar da maganan annabi ne, a tabbatar da mene, a tabbatar da maganan Shehu. Aw ya'ti bi safahin, ko aka masa nasiha sai ya zo yana cewa fiwu ta sheke mata. Min alqawli, sai yayi wauta cikin magana, aw qabihi min alkalami, ko yayi banzan magana, wa nau'in min as-sabbi, ko hakan ta kai shi zuwa ga zagi na annabi, kamar yadda ya faru a wani gari daga cikin garuruwan ma nan Bauchi a Nasaru, ta kai ma har aka yi mene, har aka kashe wani dan dariƙa da ya mene, da ya zagi annabi, kuma daga cikin su. Wa in zahara bi dalilin halihi annahu lam ya'tamid zammuhu, ko da ya bayyana cewa shi yana ganin cewa bai yi haka dan ya zargi wato ainihin mai ba, bai yi haka dan ya zargi annabin ba, walam yaksir sabbahu, kuma bai yi nufin zagin sa ba, imma li jahalatin, ya haka ne dan jahilci amalatu wanda ta ɗauke shi haka, ko kuma yayi maye ne, ko kuma qillatul muqaraba ne da dabtul lisan ta kai shi zuwa ga haka, wa tawur kalamihi, kuma ya doge akan maganarsa, fa hukumu hazal wajhi, hukuncin wanda ya hau irin wannan, baba impossible, hukuncin wanda ya hau irin wannan hukumul wajhil awwal, hukuncin kaso na farko ne inji qadiyat, shine alqatlu, da a kashe shi, duna tala'athumin, ba tare da wato ainihin wani jinkiri ba, wato ainihin ba za a tsaya ana mene, ana bashi uzuri ba. To kaji hukuncin kenan mene, kaji hukuncin kenan a cikin Ashifa. Gashi nan Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa. Kuma a cikin Ashifa din aka masa hukunci da suna zindiki ne shi. Yawa, a nan aka masa hukunci da suna zindiki ne. To amma kun kasa mene, kun kasa yin wani abu a kansa, kuma a garin ku ya zo ya faɗa, a garin ku ya zo ya faɗa. Ka juya baya ka gani, ya ce Alhaji Salis an yaksura ila takdhibi fi ma qalahu, mutum idan yayi nufin ƙaryata cikin abin da manzo Allah ya faɗa wa tabihi, ko abin da manzo Allah ya zo da shi, aw yanfi nubuwatahu, ko ya kora annabci wa annabi, aw risalatahu, ko aikensa, aw wujudahu, aw yakfuru biman taqala bi qawlihi zalika ila dinin akhar ghairi millati, fa hadha kafirun bi ijma'in. Duk wanda aka samu canza addinin sa kafiri ne. Sai ce yajibu qatluhu, ya wajaba kashe shi. Summa yanzur, za ya dubi in kana musarrahan, in ya bayyana haka ne, bizalika kana hukumu ashbaha bi hukumil murtaddi, za masa hukunci irin na murtaddi. Aw khilafu fi istitabati ala al-qawl al-akhar la tusqitu al-qatlu anhu tawbatuhu li haqqi an-nabi sallallahu alaihi wasallam in kana zakarahu bi naqidatin. Idan aka samu mutum ko bi naqisatin, idan aka samu mutum ya ambaci manzon Allah da rauni ko da wani abu da zai rige masa daraja, fi ma qala man kadhaba man fi ma qala min kadhibin aw ghairihi, ko kuma cikin abin da ya faɗa na ƙarya, aw kana mutastiran bidhalika fa hukmuhu hukmu zindiq, ko ya kasance ya ɓoye haka ko ya ƙaryata abin da manzo Allah ya faɗa, to hukuncin sa hukuncin zindiki ne. La tusqitu qatlahu at-tauba, To babu shakka ka sani tubansa baya kashe mishi, baya daga masa wato ainihin kisa, hukuncin kisa a kansa. Amma wa dai kashe shi? Shari'ar musulunci, ba mutanen gari ba. Shari'ar musulunci. Malam, wannan fana nan, wannan na nan. Amma me kuke jira da ba ku sa aka kamo beran faira ba? Ya ce salatul fati ta fi salatin annabi. Gaba na biyu, Shehu Mansur Sokoto, Shehu Mansur Sokoto ya fito ya ce ya siffanta annabi mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, subhanallah, da hankaka. An yi yawo da wannan video clip din, amma ina kuke? Me yasa ba ku yi karansa ba? Ina Kaduna, ina Kano? Me yasa ba yi karansa ba? Me yasa ba a yi karansa ba? A ji meye dalilin da yasa ya faɗi wannan. Me yasa ba a yi karansa ba? Saboda mene? Saboda wato ainihin son zuciya. Shehu Inyasi, kamar da nake faɗa a kowane lokaci, Shehu Inyasi kansa, idan kana magana akan abin littafi ne, Shehu Inyasi ya zagi annabinmu a cikin wannan littafin, ya siffanta shi da siffan da ba siffanta shi. Yana nan a cikin littafin ku, mutanen ku suna karantawa. Ya kamata duk wanda ya karanta ku sa a naɗe shi, shi ma ku je ku yi karansa. Yawa, shi ma sai ku je ku yi karansa, duk wanda kuka ya karanta. Ya siffanta annabinmu sallallahu alaihi wasallam, subhanallah, da suna mai rauni, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan siffanta annabi Isa da suna wulakantacce a cikin wannan littafin, gashi nan, Nujumul Huda fi kauni nabiyyina afdala man da'a ila Allah wa hada, na Shehu Inyasi. Shehu ya ce, wa amma sayyidina Isa alaihi salam fa huwa aidan kan nasha misal sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama da'ifan mustad'ifan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Annabinmu yake siffantawa da rauni. Eh, annabinmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Yawa, to wannan yana nan a cikin littafin ku. Kaga ya kamata a nemo shi, duk wanda ya karanta aka san ya taba karanta wannan, shi ma je yi karansa. Ku je ku yi karansa, duk wanda ya taba karanta ku je ku yi karansa, tunda kuna so ne ku mene, ku cire wannan. Sannan bayan haka, idan ka tafi shafi na 49, gashi nan a cikin wannan littafin, a nan ne ya zagi annabi Isa, a nan ya zagi annabi Isa, ya yi ishara yake cewa, ya ce wa fa'ala aksa zalika bi sayyidina Isa, wai Allah Maɗaukakin sarki ya aikata akasin haka wa sayyidina Isa alaihi salam, fa innahu ahanahu gayatal ihanati. Hakika wai Allah subhanallahi ya walakanta shi kaiwa makura wajen walakanci, ila aqsa darajatin ila fa innahu ahanahu gayatal ihanati ila aqsa darajatin tamakkuni bi tasliti a'da'ihi alayhi. Yace wai an walakanta shi mafi munin walakanta ta hanyar da aka ba da dama abokan gaba suka samu iko a kansa. Annabi Isa ulul azmi minar rusul, annabi Isa fa ulul azmi ne, amma gashi nan Shehu a cikin wannan littafin ne ya gaya masa magana har da zagi a ciki. Yawa, wa iza akhadna mithaqa bani wa iz akhadna mithaqahum wa iz akhadna mithaqahum minka wa iz akhadna minan nabiyyina mithaqahum wa minka wa min nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa. Kaga yana cikin ulul azmi minar rusul. Yayi wulaƙanta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya kuma zagiwa, ya zagi annabi Isa. Waye ƙara saboda abin da ke cikin nan? Lokacin da kuke karantawa yake yin karan ku? Wa yake yin karan ku? Wa yake yin karan ku? To saboda kun raina wa mutane hankali, saboda kun raina wa mutane hankali, to ya kamata gaskiya a je a yi karan. Muna da waɗanda za a yi karan su suma. Shehu Mansur Kaduna ya ci mutuncin annabi, kuma akwai clip ɗin, kowa ya san wannan. Yawa, ɓeran faira ya ci mutuncin annabi, shi ma ya kamata a yi mene, a yi karansa. Kuma ba impossible ya taimaka ya wuce gaba yadda ya sa jijiyan wuya a yanzu, to ya wuce gaba domin a hukunta wa'annan, shine adalci. Kazalika a nan cikin jihar Kano, yawa, Sheikh Nazif Alkarmawi ya yi magana, ya ce Allah ba shi da tausayi.
Shi ma wannan a yi ƙaransa don ya zo ya kare ta ina Allah maɗaukakin sarki ya siffantar rashin tausayi. Su sun yi wa annabi, shi kuma ya yi wa Allah. Waye ƙaranku akan wannan? Ku nema yawa. So saboda haka lalle ya kamata kira zuwa ga babban murya, kotu ya kamata ta san wannan abin tabbatacce ne, wanda prof ba shi ya rubuta ba, ba shi ya faɗa ba, an faɗa sama da shekara 1400 yana nan a dawwane. Saboda haka shi nashi karantawa ne da isar da sako wa al'umma, kuma yayi yawa yayi. Wannan rigima ce ta aƙida tsakanin aƙidu a cikin addini. Aƙidar mu ita ce aƙidar gaskiya, ita ce wacce annabi ya rayu a kanta. Su kuma sun je sun samu wasu sun lawwasa musu nasu. Saboda haka suke so su zo su mai da mu kan waɗanda aka ɓata addinin nasu, kan wanda aka ɓata aƙidar tasu, gurɓatacciyar aƙida irin tasu, gurɓatacciyar aƙida irin tasu. Yawa, constitution na Najeriya ba ta yadda da wannan ba. Musulunci ya haɗa mu, amma aƙidar mu ba ɗaya da kai ba. A aƙidarka akwai kafirci mu a wajenmu, wanda ya kamata mu yi karanka a kanta. Shine mene? Kana ganin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana raye bayan kuma ya rasu shekara 1400 da ɗori, amma ka ce yana yawa cikin mutane. Yawa, ana hira da shi, ana magana da shi, aƙidar ka ce kuma kafirci ne, ya kamata mu yi karanka a cikin musulunci a hukunta ka kai ma. To amma ba mu yi ba. Me dalili? Saboda ba tsantsagwariyar shari'ar musulunci ake ba, kuma an ba mu kowa dama yi aƙidarsa. To yadda ka ga can ba a yi ƙaranka ba aka yi shiru, to haka ma nan baka da abin ƙara. Dan mutum ya zo ya karanta hadisin da ke nuna matsayin iyayen annabi, ka ce wai ya zagi iyayen annabi, alhalin ba shi ya faɗa ba, ba shi ya buga littafin ba, shi ya komi ba. Wannan cin amanan ilimi ne, ha'inci ne wannan, ha'inci ne, kuma damfara ne a cikin addini wannan. Wannan ba daidai ba ne. Saboda haka ya kamata wa'annan a bincika su, su ma kai karansu domin su zo su kare kansu. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Kira na zuwa ga ahlus sunna baki ɗaya shine duk wani ahlus sunna da yake duniya da kuma wanda yake Najeriya, khususan wanda yake arewa. Kun ga yadda tafiyar ta fara ɗauko asali, kun ga yadda take gudana a yanzu. Yawa, batu ne na dukkanin malamin sunnan da malaman sunnan da suke iya zama mana fitilu, duka ana ƙoƙarin a fara walakanta su ta hanyar da su na ƙasa za a iya murkusa su kenan. A yayin da ake kira zuwa ga ahlus sunna su haɗa kansu, su guji mene, su guji me abin da ya shafi haɗin baki, mu koma kan asalin sunnan mu da turban mu yadda muka ga magabatan mu. Saboda Umar radiyallahu ta'ala anhu da yake fada, faman lam yakun yawma idin dinan fala yakun yawma dina. Duk abin da bai zama addini ba a wancan lokacin ba zai koma addini ba yanzu. Wallahi idan kana sa tsammanin dan bid'a da ka iya samun compromise a wajensa, kana bata wa kanka lokaci ne. Da haka mu tsaya mu yi riko da addinin mu tsayuwar daka, mu tsaya mu ba da kariya wa sunna da waɗanda suke kare sunna iya iyawanmu. Manufar mu ta zamo sunnan ne a gabanmu, sunnar ta tashi, sunnar ta miƙe, wannan shine manufar mu. So saboda haka ya ƴan uwa, babu shakka lallai ya kamata duk wani ahlus sunna ya sanya idanu akan wannan, ya ga irin ɗauki ɗaiɗai da ake bukatan a yi, hanyoyin da ya kamata a bi, manya-manyan lauyi ahlus sunna su je su yi rubuce-rubuce, su yi petition da zai sa a yi fatali da wannan abun. Ya saba wa aƙida, musulunci ya haɗa mu da su, amma aƙida su daban, tamu daban. Shi ma Abdul Jabbar ya kasa kawo a littafi ne, shi yasa aka kai mu har aka hukunta shi. Amma wannan akwai littafi, akwai dalilai, akwai facts tabbatattu wayanda suke nan. Yawa, idan kuma sun ki, to sun buɗe ƙofar da ba su san inda za ta tsaya ba sosai, ƙwarai da gaske sosai. Saboda haka mu ji tsoron Allah gaba ɗayanmu, mu ji tsoron Allah gaba ɗayanmu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yana faɗa masa yake cewa wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin wa allafa bayna qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta bayna qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Haka Allah madaukakin sarki ke faɗa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka mu tsaya mu kare mutuncin mu, mu kare sunna, kare mutuncin mu, mu kare sunna.
So sunnan nan ita ce wacce take gata wa duk wani ahlus sunna. Malaman sunna masu karantarwan kuma su ne waɗanda ya kamata a tsaya tsayuwar daka yawa da rubuce-rubuce da ambace-ambace, lalle sai an kare musu mutuncinsu da kimarsu. Wannan shine abin da ya kamata. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya samu wange lafiya, kuma Allah madaukakin sarki ya ba wa Profeso Sani Rijiyar Lemu kariya da kariyarsa. Allah ya isar mana da sharrin mahasada. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya kau da miyagun idanun miyagun 'yan bid'a zuwa ga kanmu. Waɗanda suke bibiyan mu da sharri, Ubangiji Allah madaukakin sarki ya isar musu da sharrin ya koma kansu. Masu bibiyan mu da alkhairi, Ubangiji Allah madaukakin sarki ya tabbatar da alkhairin nan a rayuwarsu da addinin su. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya samu dace. Da haka wallahi insha Allah ba za ku ci nasara ba, ba za ku ci nasara ba, ba za ku taɓa cin nasara ba har abada in Allah ya yarda. Allah kuma ya mana maganin ku, Allah ya tarwatsa ku, Allah ya tarwatsa ku. Wannan mummunar kudiri da manufa da kuka ɗauko akan malaman sunna, ku musu ɗauki ɗaiɗai, Allah madaukakin sarki ya isar mana da sharrin ku. Allah ya walakanta ku. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya tarwatsa ku. Yawa, ya tarwatsa ku. Ku je ku ebo wa'annan. Ga Mansur Kaduna yana nan ya kira annabinmu da suna hankaka, ku je ku yi karansa. Ga nan a Bauchi akwai beran faira ya ce Salatul Fati ta fi salatin annabi. Ku je ku kama, ku zo ku yi karansa, shi ma ku sa a kama shi domin a yi masa hukunci wadda ta dace da shari'a. Wannan shine daidai, adalci kenan. Idan ba haka ba, kaga ai shi Mansur Kaduna, Shehu Mansur Kaduna, ai bai gani a littafi ba, ba a littafi ya gani an cewa annabi sallallahu alaihi wasallam wai da sunan hankaka ba, bai gani ba. Kazalika wannan bai ga inda aka yi comparative, aka haɗa mizani guda a yi tsakanin wane Salatul Fati da salatin annabi ba. Babu inda aka taɓa yin wannan, sai shi ya zo yi. To kaga shi ma ba yi da magabaci, bai yi da wanda yake nan, ba shi da kuma inda zai gwada littafin inda aka ce ga Salatul Fati, ga Salatul Ibrahimiyya, Salatul Ibrahimiyya, Salatul Fati tafi Salatul Ibrahimiyya har da fiw. Ba shi da inda zai gwada wannan. To tunda ba shi da shi, to mu fa akwai shi a cikin Sahih Muslim sama da shekarar 1400 da ɗori wannan abu. So saboda haka ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya shirye da mu gaba ɗaya. Allah ya ɗaura mu akan tafarki na ƙwarai. Allah madaukakin sarki ya wanke zuciyarmu da karɓan gaskiya. Ubangiji Allah madaukakin sarki ka raba mu da son zuciya. Allah ka raba mu da son zuciya. Allah ka raba mu da son zuciya. Allah ya datar da mu. Allah madaukakin sarki ya ɗaura mu akan daidai. Ina ga insha Allah ta'ala nan za mu dakata insha Allah. Nan za mu dakata. Wannan karanta nukuda ɗaya zan karanta wanda ya tabbata, wanda lajnatul da'ima suka kawo, suke yin ishara akan kaɗan daga cikin munanan ɗabi'u da wato ainihin aƙidu irin na wa'annan mutanen. Cewa suke cewa wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka tafi da shi zuwa Isra'i da Mi'raji, ya wuce ta gaban al'arshi, sai ga la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, wa ayyatahu bi aliyin nasartahu bi aliyin. Wannan kuma kiran yan shi'a ne. Sai suka sake kawowa suka ce wannan bayanin la asasa lahu, bai da asali gaba ɗaya. Yace saboda haka kaga zai bayyana maka wato ainihin aqidan waɗanda suka gabata suna ganin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato ainihin lokacin da aka wato ainihin lokacin da aka halice shi, an halice shi ne da haske. Kazalika kuma wai yana cewa wai ana arabun bila ainin. Wai manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa wai ana arabun ne bila ainin, ni balarabe ne babu ainun. Kaga kenan suna tabbatar masa da mene? Da shi Allah ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana ahmadun bila mimin, wai shi Ahmad ne amma bila mimin, wai shi ahadun ne. Yace wa'annan bayanan dukkanin su la asasa lahu fi shar'i, duk ba su da asali a shari'a. Amma yana na cin aqidan sufaye, yan dariqa, yan kadiriya suna nan da shi, suna ga manzon Allah wai arabun ne bila ainin ya koma rabbu, Muhammadu wato ainihin Ahmadun ne bila mini, bila mimin ya koma ahadun.
Kaga rabbun ahadun kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me wannan aqida wai shine zai zo yana zagin ka, wai shine zai je ya karan ka saboda rainin wayo, saboda rainin wayo. Allah ya sawaki. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To saboda haka yan uwa, za mu dakata haka. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Aqidar mu ce manzo Allah sallama abin da ya tabbatar da shi a cikin littafinsa yana nan a tabbace, abin da ya tabbatar zuwa ga iyayensa yana nan a tabbace. Kamar yadda aqidar ku ce, yadda Shehu Tijjani ya gaya muku yana ganin annabi a fili ya saba wa nassin Qur'ani kuma kuka yadda. To mu kuma haka duk abin da manzon Allah ya faɗa muna yadda da shi matuƙar ya tabbata. Shikenan. Sai a bar kowa akan fahimtarsa, kowa a bar shi yayi aqidarsa. Yawa. Amma ba za ku zo malamanmu suna da mutunci, suna da abin yi, kuna bata musu lokaci ba. Wannan ba daidai ba ne. Wannan ba daidai ba ne. Ku dinga wasa da hukuma. Ana wasa da hukuma, ana maida wato ainihin kotu ta zama kaman filin wasan ƙwallo. Kotu ba wajen wargi ba ne ba. Sallallahu salamata wal afiya. Wannan aslan haza laysa haza mantikan aslan. Yawa. Saboda haka ya kamata ahli sunna su yunkura, su ma su je su yi ƙara. Su yi ƙara kawai shine. Su yi ƙara. Muna da abun ƙara akan ku da yawa. Yawa, idan gwamnati za ta shiga kan aƙidu to sai mu ji. Sai mu ji. Shine. Allah madaukakin sarki ya samu dace. So saboda haka ƴan uwa, Allah ya datar da mu. Ina ga za mu dakata haka sai mu buɗe namban waya. Ya mun buɗe namban waya yanzu, wanda yake so zai kira, za a iya kiran namban da muka saka a 070 39 88 33 17 insha Allah ta'ala, domin ba da shawari ko kuma don ba da shawari ko kuma ƙarin bayani insha Allah. Na ga namban kira, namban ne da muke sawa domin kira kowane rana insha Allah ta'ala, za a iya kira a kansa. Na 39 88 33 na 33 17. Na so saboda haka yan uwa yanzu za su iya kira insha Allah ta'ala. Wanda yake so idan WhatsApp call ya gagara, za a iya kira ta normal call insha Allah. Allah ya datar da mu. Na in WhatsApp call ya gagara za a iya kira ta normal call saboda sha'anin network din ba shi da ƙarfi sosai. Na so Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya ɗaura mu akan daidai. Abubuwan da ake yi iri da kala, wayannan mutanen wai ba su je suka yi ƙara ba sai yanzu. Amma Allah madaukakin sarki ya sauke kawai. Akwai rainin hankali a cikin al'amarin nan, akwai rainin hankali a ciki sosai, akwai rainin hankali a ciki. Na. Na. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. Wa assalamu alaikum. Yau network ɗin ma yau ba da ƙarfi ne network ɗin sosai. Na'am. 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 So afwan yan uwa, abin nan ɗin ne, network ɗin ne yau kwata-kwata ƙarfinsa ba shi da ƙarfi sosai. Na'am. So saboda haka lallai muna kira da babban murya zuwa ga su wa'annan masu ƙara da cewa su ke tattara wa'annan 'yan uwan nasu su je su kai ƙaransu su ma bisa abubuwan da suka yi, su je su kai ƙaransu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am.
Dakta, barka da ƙoƙari.
Barka dai malam, ya ƙoƙari, ya aiki?
Alhamdulillah, sunana Nasir Ibrahim, na kira ka daga cikin Kano.
Ok, Malam Nasir daga Kano.
Eh, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi ya kuma ƙara wa rayuwarka albarka, ya ƙaro mana ire-iren ku wannan tafiya, dakta.
Amin, amin. Allah ya ƙara wa rayuwar mu albarka, Sheikh.
Ta amin rabbil alamin. Gaskiya muna jin daɗi irin wannan jajircewa da kuke, musamman ma kai a cikin wannan gari na Bauchi, inda madaddala waɗannan 'yan bid'a maƙiya sunnan manzon Allah suke.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Gaskiya ne, muna jin daɗi kuma muna roƙon Allah Ubangiji ya ƙara ƙarfafa muku gwiwa.
Amin, amin, amin. Allah ya ƙarfafa mu gaba.
Amin, dakta, amin, dakta, Allah saka da alkhairi.
Amin, amin, amin. Shukran.
Ta masha Allah, muku ana lafiya.
Rayuwa albarka. Yawa. To shukran lakum. Wani bawan Allah ne daga Kano. To Allah madaukakin sarki ya samu dace. Kuma Allah ya albarkaci rayuwar mu gaba ɗaya. Na'am. So saboda haka wannan akwai da network ɗin ya ɗanki, bari haska wannan waje. Irin wa'annan duka akwai su a cikin jihar Kano, suna nan. Yawa. Inda suna nan suna yawo, ba a musu komi ba, ba a kuma kiraye su ba. Na akwai masu kwamacala. Yawa. Ga irin su Anisi ma, wayanda su ma suna nan. Duk ɓarnan da suke yi, ba a je aka ce a musu wani abu ba. Yawa. Ga wannan.
Sunna su ne ake zuwa a zuwa musu irin wannan cin kashi da rainin wayo da rainin hankali. To kaga duk irin waɗannan a cikinsu ake samu, daga cikinsu ake samu wanda su bi zo su yi barna, su yi zage-zage, su ci mutunci. Yawa, wani ma a masallaci zai zo yi ma sha'ansa. Yawa, amma ba ce masa komi, sai ahalus sunna su ne aka raina. Yawa, da an raina su to sai a ce za a kawo musu latsi. Na idan ga wannan wanda wannan yaro lokacin da ya zagi Allah.
Kowane irin hoto, to shikenan wanda ya fara ɗaukan hotonka Allah ne. Idan da haramun ne Allah ba zai ba, don ya Allah ba bauta maka zai ba. Amma Allah sai ya shi tun a cikin mahaifanka. Huwa allazi yusawwirukum, shine wanda yake suranta ku fil arhami tun a cikin mahaifa, kayfa yasha, yanda ya so ya zana ku ya.
To ka gani wannan tabbatarwa Allah da hoto yake abinda Allah maɗaukakin sarki ya kyamata, kuma farkon abin da aka fara bautan wani Allah da shi, farkon abin da aka fara bautan wani Allah da shi, abba yake tabbatarwa, yake tabbatar da haka. Shi ba ku san yadda za ku yi karansa ba ne, tun da ɗanku ne shi ba za ku yi karansa ba. Kazalika akwai wani ma na wannan. Ga kuma wanda muka faɗa a baya, wannan na yawa, wannan yaron da yake cewa sai ya kafircewa Alƙur'ani ko sai ya bar musuluncin.
Ba gudu ba ja da baya, na rantse da Allah ko a ɗau mataki, wallahi ko ba ɗaukan mataki da kan masu taɓa janabin manzon Allah, ko ƴan wace ɗariƙa ne, ko ƴan wace aƙida ne, ko ƴan wace ƙungiya ne, zuwa kan taɓa sahabban annabi, ka duk abin da ya shafi manzon Allah, wallahi in ba a daina taɓa shi ba yanzu kuma magana an daina, takobi jini ne zai fara magana.
Wannan yaron mai cewa
Billahi al'azim, ko alqur'ani
kaji
ko alqur'ani ne ya fito sarihan ya bayyana a fili, ya bayyana cewa iyayen manzon Allah makomarsu wuta.
ya kamata babu impossible ya ga wannan.
Allah ma ya sauke, ba haka bane kuma ba zai faru ba. A ce misali nake badawa, a Qur'ani ya tabbata haka, wallahi ni sai na yi wa musulunci bore, sai na bar musulunci.
Yawwa, to kaji ko baba impossible wannan shi kuma ya da ku yi da shi wannan? Shi ma dan cikin ku ne wannan, shi ya za ku yi da shi? Ya haɗa ƙur'ani da ko alƙur'ani irin shi a wajensa ƙur'anin bai da kiman da zai iya hana shi wani abu. Shi me yasa shi ina kuke a jihar Kano yake wannan? Ina kuke yake wannan abun a jihar Kano? Ina kuke? Yawa, Su yi haƙuri, yau network ɗin yau ɗin ne fa sai a hankali na WhatsApp call ɗin gaba ɗaya ma kusan ɗaukewa yake yi. Ya ga sai dai kira ta normal call. Sai dai a kira ta normal call yaƙi. Yanzu nake ganin kiraye kirayen mutane yana ta shigowa daga baya, amma baya tafiya kira. Na'am. Sai dai normal call fa. A kira normal call, WhatsApp call ɗin nan baya tafiya. Ko mu muka kira kama bai zuwa saboda sha'anin network din. Yau network din yana hawa da sauka haka. To kaga irin waɗannan suna nan a cikin Tijjaniya, suna nan burjik yawa, suna nan bila adadin. Amma su me aka musu? Me yasa su ba a yi karan su ba? Daga mai zagin Allah sai mai kaskantar da Alkur'ani, amma kuma kuna kallon su. Yawa, su ma sai a kawo shi, ya kawo inda ya kamata a harshensa ya faɗa wa Alkur'ani, ko ya kawo inda ya kamata ya kalli musulunci ya ce sai wato ainihin zai fita a musulunci, duk da wannan ishinsa ne. Dama musulunci la ikraha fi din, kad tabayyana rushd min al-ghay. Musulunci dama babu dole a ciki. Musulunci addini ne da yake ba wa ɗan adam yancinsa, sai kana so ka yi. Yawa, saboda haka kayi wa kanka ne. In kana yin addinin, wa kanka kake yi wa. Idan ka yi da kyau, ka ga da kyau. In ka yi mummuna, ka ga mummuna. Wannan shine, wannan shine. So saboda haka ya kamata mutane su kama jikinsu, su san me suke yi. Kuma ahalus sunna, ni ina yi mana nasiha gaba ɗaya da mu ji tsoron Allah, mu tsaya mu kare mutuncin kanmu, mu kare mutuncin tafiyan abin da muke tafiya akai, mu kare mutuncin abin da muka ɗauko, mu kare mutuncin abin da muka ɗauko. Sunna Allah madaukakin sarki ke bata kariya. Yawa, amma duk da haka sai mun tsaya tsayuwan kafanmu, mun ba ta kariya da abin da Allah madaukakin sarki ya wato ainihin ba mu na ilimi da kuma sanin ya kamata. Duk abin da ya zo, wallahi ya kamata 'yan ɗariƙa su sani, ba wani ɗan ɗariƙa da ya isa a Najeriya ya hana mu karanta wani abu wanda ya tabbata a cikin sunna, wanda yake nan a cikin littafin Bukhari ko Muslim. Wallahi babu shi, insha Allah ta'ala babu. Ba wanda ya isa ya kawo mana wannan. Yawa, kamar yadda kuma babu wanda ya hana ku ku je ku mene ku karanta littattafan ku da kafirci, to babu wanda ya isa ya hana mu kuma wannan. Ya kamata ku san wannan sako ne wannan ya kai muku. Yawa, kowa a bashi ya yi aƙidarsa, kowa a bashi ya yada aƙidarsa yadda ya dace da sunna. Wannan shine. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Network ya ki ya bar hidiman kiran a yau. Ina ga yan uwa masu ƙoƙarin su samu tadakul, yawa, sai su yi haƙuri, network din yau sai a hankali. Yawa, in dai ba normal kira ne za a yi ba, network din WhatsApp din baya da ƙarfi. Ba shi da ƙarfi. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Za mu dakata haka insha Allah ta'ala. Mun samu kiran mutum ɗaya, ina ga yakfi, saboda sha'anin network din yake ya haɗa mu da mutane. Ina ga sai mu dakata haka insha Allah, sai kuma zama na gaba in Allah yadda. Za mu jira wa in uttum udna. Wallahi insha Allah ta'ala Allah ba zai ba ku sa'a ba. Ya kamata ku sani prof ba sa'an ku ba ne ba. A ku je ku nemi daidai da ku. Yawa, ku je ku nemi daidai da ku. Yana magana ne akan hadisan annabi, ba magana ake akan maganan kwamacala ba da magana da taɗin mafarke mafarke ba. Magana ake akan matsayin hadisan annabi, matsayin maganan da annabi ya faɗa. Ga abin da kuma Qadi Iyad shi da kansa ya faɗa, ce duk wanda ya ƙaryata to fa yajibul qatlu. Abin da ya kamata shine hukuma ta kashe shi, ta yanke masa hukuncin kisa a kansa. Saboda haka mu muna tabbatarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya tabbatar ya faɗa, saboda mun yi imani da la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Duk abin da kaji manzon Allah ya faɗa wahayi ne, baya magana bisa san zuciya. Allah madaukakin sarki ya daura mu akan daidai. Allahumma salli ala Muhammad Wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maradan ghayra mukhzin wala fadih. Rabbi yassir wa la tu'assir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai wani lokaci in Allah madaukakin sarki ya samu na cikin rayayyu.